Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa, mutane.
To masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke haɗa shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54 da kuma makwabtan wato ƙasar Afirka. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku wannan shiri a kowane mako. Yau kuma gaya Allah ya umarce mu da mu zo a ƙasar wato Nijar, a cikin babban birni na Nijar wato Niamey, inda za mu kawo muku wani babban bako wanda ake yi wa lakabi da Almeda, wanda kuma shahararre ne wajen harkoki na wato industries, wato harkoki na wato haɗa wato fina-finai da kuma waƙoƙi na al'adu, musamman a nan jamhuriyar Nijar, wanda kuma ya shahara a dukkanin Afirka da kuma wasu ƙasashe na Turai, wanda kuma mutane da dama sukan so su ga wannan bawan Allah. To yanzu gashi mun kawo muku a wannan lokaci a cikin wannan shiri. A ranka ya daɗe, masu kallon mu suna ma barka da zuwa cikin wannan Yawa.
Barka, sannun Sannun ku da zuwa.
So a taƙaice mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin ka kamun mu tsunduma cikin wannan shiri.
To lalle ni ana ce mini, ana kira ni sunan Almeida, amma ba shi ba ne sunana na ainihi. Ana ce mini Hamad Mumin Isuf, ina cikin kabilar Bugaje.
Masha Allah.
Na jihar Tawa.
Na gane.
Tawa ka san kenan ɓangaren Adarawa. Ɓangaren Adarawa.
Adarawa.
To kuma can aka haife ni, da aka haife ni can kuma na zaka ni secondary can, kuma na zaka nan ga Yamai ne karatu na musamman na shari'a, na fannin shari'a. Ina cikin alƙalai na da jimawa ina nan a cikin Yamai, nan cikin Niger.
Na gane.
Kuma sai Allah ya sami ni music a rayuwa.
Sha'awa.
Sha'awa ta music a rayuwa ta tun ina ɗan yaro wani ke sha'awar music.
Na gane.
Musician ne ana dibin kamar wani kangararren yaro ne wanda ba wani bai da wani ka gagara ne sai ka shiga cikin music.
Ka gagara ba ka
Kuma ko kai mashayi ne, kai dai ko kai dai ba mutumin kirki ba ne ke shiga cikin music aka kidibi. To ni ina cikin aikin gwamnati, ina aiki na cikin shari'a. Na shiga music kuma na gwada ma mutane Harkar music ba sai wanda aka kangare ba ne, ba sai wanda ya buwaye ba ne zai iya wannan aiki, aiki ne wanda za a yi a sarrafa shi kuma a sami albarkar shi kuma alhamdulillah.
A harkar music. Na'am. To ga dukkanin wato mahaɗa fim da kuma waɗanda ke harka irin ta kiɗe-kiɗe irin naku, wasu suna sanyo ma mutane muradunsu ko kuma su gada masu al'adunsu na ƙasashe daban-daban. Wani abu ne ka taɓa yi don ka gwada wa mutane cewa wata hikima ce kake so ka yi wanda za ka isar da saƙon da kake so?
Lallai na kwatanta musu, na gwada ma mutanen da suke kewaye da mu, na kwatanta musu cewa lallai al'adunmu ba al'adun da kamata a yada ba ne. To sai muka ɗauki namu al'adu namu na Niger, muka sarrafa su, muka gyara su, muka yaɗa su a duniya, har ya kasance muka sa su an ka saida su a duniya, mutane suka aka sami albarkar su.
Mutane suka gani suka ce a lalle wannan abun tun da aka nuna mana shi, ka gani kenan abu ne wanda yake da albarka. Sai mutane da dama suka tsunduma cikin wannan sana'ar. Ina iya kwatanta maka bayan mun shiga cikin music, mun shiga cikin wannan yanayin, mutane da dama suka tsunduma, suka ce ashe wannan yanayin ba sai ba abin kirki ne, ba sai wanda ya kangar ba ne ke shiga wani abu, ai ga wani ma ai zuzu ne, alkali ne, kuma ya gashi ya shiga yana yi kenan wannan abun. Sai mutane suka fara barin ɗiyansu suna shiga cikin wannan abu, suna shiga cikin rawa, suna shiga cikin fina-finai, suna shiga cikin kowane abu, saboda sun san dai yaro in Ubangiji Allah ya shirya da shi ya shiryu.
Gaskiya ne. To a ganin ka wannan irin wato abubuwa da kuke gudanarwa sukan kawo mi ga al'umma?
To lalle akwai nishaɗi ƙwarai mu, saboda mu duk an san mu dama da mu na namu fanni da muke yi, inda duk muka zo muka aza wasa akwai nishaɗi gaskiya. Akwai ai mutane ai na Najeriya da na Kamaru da na kewaye mu na Afirka suna zuwa wurin da muke wasanni, kuma suna gayyatar mu, suna ganin cewa lalle inda da mu ne za a yi, to ba insha Allah ba a yi ladama ba, saboda mi? Saboda in ba a yi koyi ba a yi rawa.
Gaskiya ne.
Eh, a yi rawa.
Kuma rawa tana cikin harkoki na nishaɗi.
Tana cikin harkokin nishaɗi, Haka ne.
Gaskiya ne. To idan aka duba a wani bagiren, kai wato juji ne, wato mai shari'a. Idan kuma aka dawo ta harkar gado, an ce gado sai dan gado.
Gado sai ɗan gado, masha Allah.
Kai buzu ne.
Eh, haka ne.
Kuma ga ka ba a dare.
Haka ne fa.
A'a, to ya aka yi buzu kuma ya shigo cikin harkar zamani?
To lalle zamani a tafi da zamani wanda ake son shi. Dama can ka san an san bugaje da irin wannan kaɗe-kaɗe, an san su da al'adu masu kyau, kuma an san su da al'adu masu na ainihi. Saboda shi ne mutane sai suka so su, kuma ƙasashen duniya mahi yawa kasan Turawa, gaskiya saboda Allah, sun yi yaba al'adun bugaje da namu na Afirka.
Bugaje.
To sai mun gani abin da zaka je kai tallan shi ka saida shi, ai shi zaka sarrafawa.
Gaskiya ne.
Shi aka saboda buƙatar dara kasawa ko? To ka gani, To sai muka ga ke a kenan ni ma da ke ko da ina buzu, bari in kanan wa al'adu ni ma in sa cikin gama tare da group kina.
Kasawa, gaskiya ne.
To ka gani, ɗauko gitar kita ta buga shi, ni zo ni tsinda mata a cikin abin, kuma sai Allah sa ta yi.
Lallai kam.
Allah sa abin yayi.
To na'am, to mun so mu ji irin waƙoƙi da kai wanda suka taka rawa wajen al'umma, ma'ana suka isar da saƙon da kake so kuma kai kana jin daɗin su.
To mu a rayuwar A rayuwar mu cikin shekara 19 hakan ga, mun yi album biyar.
Kamar waƙa nawa ce? Biyar, na'am.
Ban ma saurin yin album, saboda me? Saboda sai mun bar wannan ya ci lokacin shi. Muna album tun lokacin kaset, tun lokacin nan ga babu studio kin za shi recording kin mu.
Na gane. Na gane.
Sai mun je Ghana ko sai mun je wani wuri can recording kin mu. Don tun lokacin kaset ne muka fara album, kuma mun samu riba album, saboda muka fara da Ana Waya.
Na gane.
Ana Waya ta bada mu ta bada ta sake yanayi na music a Niger. Da an ka zo dai babu wani abu, shiru, ba komi. Abin da ke shigowa nan ga wani bi dai yan fina-finan Najeriya ne suke shigowa nan ga. Ko da muka Ana Waya aka taka musu burki.
Dole.
An ka tsaya da kallon Ana Waya. Bayan Ana Waya mun kai A Fakace Ce, duk na Hausa ne.
Gaskiya ne.
An kai A Fakace Ce, kuma shi ma takarwar shi. Sannan da bayan shi muke, to kun gani wannan abu kaga ya taka rawa, amma a nan Niger, ya za mu yi mu samu album wanda zai taka rawa a ƙasashen waje? Sannan sai mun kai wani album ana ce mishi Kani.
Kani.
Kani. To shi da muka yi shi, Allah ya sa Allah ya ba da sa'a, a cikin mawaka na duniya gaba ɗaya, New York Times, wannan jarida ce ta babbar jarida ta Amurka, ta samu a cikin sahu na 10, cikin sahu 10 na duk musician da ke cikin duniyar nan.
Ikon Allah. To
Sannan suna top ne a kowace shekara, suna top na mutum 10.
Na gane.
Babban mawaka na duniya, sai suka samu cikin top kin nan na 10 na musician na duniya gaba ɗaya, saboda wannan album kin da mun kai al'adu ne muka sarrafa su, muka kawo musu America, kuma mutanen America suka karɓe shi.
Dole. Gaskiya ne. To na so in ji ko akwai irin wato nasabi ko kuma tasiri ko kuma yawan wa'anda ka koya ma wannan sana'a.
Akwai su, saboda akwai yara na in ka zo ni ka ga mu ko na tafi ƙasashen waje nan ga enterprise kin ba tsaya ta kai ba.
Ba ta tsaya.
Ba ta tsayawa, saboda mun koya ma yara. Ko babu nan kuma baka gane ma babu nan, inda baka gane ba ni da kaina ka ce kai tsammanin ba ce ma na tafi ba.
Ikon Allah.
In dai kana waje zaka ji abin da ka saba je zaka ji insha Allah.
Ba wani bambanci da kana nan ko ba
Zaka ji To ya za a yi in ba koya ma yara? Ka san bakin enterprise in an ka ce babu ci gaba kenan tsaya za ta yi.
Gaskiya ne.
Sai mun koya ma yara a kowane fanni na gitar, a kowane fanni na kaɗe-kaɗe, an koya ma yara wanda za su yi, saboda ku babu nan kuma yara ba masu kuzari ne su kansu, ba tsaya da sun ga Manufan abun kuma sun ga amfanin abun kenan, su ma ba tsaya za su bar su baya ba.
To a lokacin da kake wato mai shari'a, akan baka kuɗi daga ma'aikatar shari'a da kake ciki. A yanzu kuma ka dogara da kanka ne?
A'a, duk biyu nake gaba ɗaya.
Kana yin biyu.
Alhamdulillah. Tun da yaƙi biyu ne muke nan gayi. Aikin gwamnati shi ma yaƙi ne ko?
Eh, gaskiya.
Kuma wannan music da muka ɗauka mana sarrafa mana kai ƙasashen muna tallan ƙasar mu, ai shi ma wani yaƙi ne can daban. To saboda shi ne gwamnati na, alhamdulillah, Allah sa musu albarka, sun ka gane cewa lallai ina taimaka ma ƙasa bisa wannan fanni. Kaga sai suka bar ni ina yin biyun gaba ɗaya. Allah sa musu albarka, saboda wannan duk lissafi ne. Dan in ce guda ya tsaya, in tsaya kal in je kal in yi tallan Niger, saboda kawai wanda muka yi fira da kai kafin mu zo nan mu zamna, ka san tallace-tallace na ƙasa suke sa a san ƙasa.
Gaskiya ne.
In baka misali na wajen cinema, wajen film.
Na gane.
Ka tabbata, mun tabbata a duniya Amerika bata taba cin yaƙi ba rayuwarta ta duniya.
Gaskiya ne.
Babu yaƙin da Amurka ta ci a rayuwarta ta duniya, amma a cikin kowane film ka samu na action, Amurka ta ci yaƙi ko?
Gaskiya ne.
Amurka ta ci yaƙi a ko'ina cikin wani film, Amurka ta ci yaƙi. Kenan ya yi talla Amurka, ya ba Amurka ƙarfin da ke duk kowa a cikin kanunmu. Amurka Allah ya bata wani ƙarfin da babu wani bai da shi.
Gaskiya ne.
Amurka tana iya abin da wani bai iya yi, saboda ga cikin film mun kalla kullum, muna kallon film kinsu shine. To haka ne, ka gani Indiya yau in an ka tashi wajen zancen film, fina-finai, ba abin da ya talla, ya talla Indiya, su masu talauci, amma abin da ya tallata Indiya ya sa Indiya ta bukasa film ne.
Gaskiya ne.
To ka gani ƙasashe da yawa yau, Mali ba su da wata zinariya, ba su da wata uranium, ba su da wani, ba su da komi. Al'adunsu ne suke sarrafawa, suna samu, suna tafiyar da aikin kasa.
Ikon Allah.
Kenan mu ma mun gane tunda al'adu suna sawa, suna kawo taimako ga cigaban kasa, to mu ma bari mu bashi ƙarfi saboda mu samu mu yi.
Arziki,
To ka san ƙarfi, mu za mu bashi ƙarfi, kuma manyan mu ma ya kamata su ba da goyon baya, su ba da haɗin gwiwa, saboda wannan aikin da muke ciki ya yi amfani ƙasa.
Lallai kam, kamar yadda kai magana haka, dama ina so in ji akwai wata hukuma ko ƙungiya ko kuma gwamnati wadda ta ba ku tallafi wajen ganin cewa kun gudanar da wannan harkoki?
Eh to, mu dai masha Allah, alhamdulillah, lokacin da muka fara ma ba mu fara ba bisa mu tsaya jiran wani ya ba mu tallafi. Kawai bisa aiki mun ce za mu zazzaga aiki na kirki saboda mu je mu samu mu sarrafa shi a saida shi.
Na gane.
Lallai mu dai ba mu sami ba haka musamman dai gashi dai wani taimako daga wata ƙungiya ko kuma gwamnati ce mana ga sai wasu da yan kuɗi ko ga wani abu a je a samu a ƙara a yi, ba mu same shi ba. Allah ya samu same shi ba.
Na gane.
Wasu sun samu, wasu samu. To ba mu sani ba ko cewa suka yi mu mun isa kanun mu ne ko ne dai, Allah dai bai samu ba dai a zahiri hakan gashi, wanda kuma muna kullum kullum ana jira.
Na gane.
Kuma ka san ana jira ba hadita ma. To saboda shine mu ba mu samu ba. Abin da muke sa muka lissafi cewa lalle wannan mu kanmu in muka sarrafa shi, muka gyara, muka tace, muka aika ƙasashen waje, za mu saida shi kuma za mu ci amfanin shi, ba sai mun tsaya ba wani ya taimake mu ko wata ƙungiya ta dibi yanayin mu abin mu a taimaka muna.
Na gane.
Lalle yau sai mu ci alhamdulillah mu muke taimako yau.
Ikon Allah.
Bayan so in shiga maka cikin dogon bayani, yau dai mu muke taimaka ma saura.
Na gane.
Muna taimaka su saboda mutanen su abin kamar masu kallon mu sauraron mu a nan fannin Nijar sun san dai mu muke taimaka ma mutane yau, saboda mu tsaya ba jiran taimako. Muka ce mu dai za mu yi abin mu ji abin ci gaba.
To daɗin daɗawa a wannan harka taku, cincibin mutane ko kuma in ce matasa musamman, a yanzu babu sana'a wadda matasa ke buƙatar su shige ta sai irin wannan. Me yasa matasa ke rugugoniya su shige ta a lokutan baya kuma ba a shiga ta?
Saboda mun ba da misali. Mun ba da misali, kuma mun ba da misali na kirki. Yau shekarun baya kowa ya diba ya yi tsammanin cewa lalle hanya ce ta kangarin mutane mu haɗi a baya. To yau sai mu ya ire-iren mu ma'aikata, manyan ma'aikata masu shiga cikin wannan aiki, sai suka ba da wani misali wanda ba abin da mutane suke lissafi ba. Ka gani kenan a yanayin ya sake. To dole ne mu mun da kanmu muna samun uwaye suka ce, a Almeida, da Allah ɗana yake son music, ko in tura shi wajenka, ɗana yake son music, ko in tura shi wajenka. To wannan abun yake ba mu mamaki saboda shekara 10 a baya Kai kai.
Ana cewa kada a je wurin. Wato ana
Ha akwai wata wani wasu ma'aurata sai da Allah kasa da ziyar rabuwarsu.
Na gane.
Saboda mi? Saboda matar ta ga lamba Almeida a cikin wayan mijinta.
Ikon Allah.
Ta ce, "Baban yara, baban yara, ina kasan Almeida kenan kana zuwa wajen wasannin su ko?" Ha iya kawo matsala.
Daga wannan.
Kenan ka san dai wannan wuri lissafi yayi baya.
Eh, lalle akwai matsala.
Lissafi yayi baya. Lissafi yayi baya.
Gaskiya ne.
To ka gani, saboda to amma yau yanayi ya sake, yanayi ya sake. Su kansu ke neman mu, su kansu ke neman ɗiyansu a sa su, kuma ana neman makarantu inda za a je a koya da kyau saboda a ci albarka, saboda mutane sun gwada ke wannan hanya akwai arziki a ciki.
Gaskiya ne.
Akwai arziki.
To masu kallon mu, Almaida kenan a wannan wuri wanda muke kaddamar da wannan shiri. Kamar yadda kuke gani, muna kawo muku wannan shiri a kowane mako, wanda kuma dukan wanda ya fice ta kan al'amura, walau na kasuwa, walau na aiki, walau kuma siyasa ko harkoki irin na fina-finai da harkoki irin wanda suka shafi na Almaida, wanda ya shahara a bisa ga lamura, wanda kuma kuna ganin cewa a dukkan ƙasashen Afirka wannan bawan Allah da kuke gani ya yi fice, ya yi suna, kuma ya shiga ƙasashe musamman na Afirka da kuma na Turai wajen ganin cewa ya kawo wannan ci gaba a wannan ƙasa ta Nijar. To Almaida, masu kallon mu za su su ji a shin kamun ka fara wannan aiki ka yi aure?
Ina da aure, ina da mata guda a rayuwar ta duniya yanzu. Kuma ina da ɗiya na kai 12.
12.
12.
A'a.
Zazzagi.
To jika.
Zazzagi. Akwai jika biyu gare ni.
To mata biyu ne dama kenan.
Na yi mata biyu. Na yi mata biyu.
Yanzu haka?
A yanzu guda gare ni.
Guda gare ka.
Guda gare ni.
Na gane. To masha Allah. To kuna ji, Almaida yana da iyali kuma ga shi haɗa 'ya'ya. Kuma a cikin wannan harka da kuma harkokin da yake yi na shari'a kuma yake gudanar da rayuwar shi a bisa ga wannan al'amari. To a nan akwai wani waƙa da ya taɓa baka sha'awa da ka taɓa yi wadda kana iya ɗan tunawa mu ita ko da bakinka?
To lalle akwai waƙoƙi da dama. Ka san ni da ke gyare-gyaren waƙoƙi, kamar dai miya ce, kowane tuwo kai da kai yi shi dai ka ji Kuma ka ci.
Ka ji daɗin shi.
Amma zancen ka haka ne, gaskiya ne, ko da yake akwai wani tuwo wata miya da kai da ka yi jin daɗin sai ka yi jin daɗin.
Sai ka yi jin daɗin Gaskiya ne.
To lalle sai in fara kira ga wanda ga waƙa da ta tura mu, ta busta mu, ta yada mu ga duniya, shine ita ake ce ma Ana Waya.
Ana Waya.
Ana Waya, eh. Ana Waya kinnan sai ni dai bani ba na ci amana ta ba, saboda me? Saboda a sabilin ta ne aka san national. Ko da mun ka buga ta ne mutane sai abun yanayin music ya kasa Kina ba na ci amana ta ba, Ana Waya.
Abun ya sake. Gaskiya ne.
Ta yi muna ta ko har yanzu in dai ka zo wata ƙasashe inda ba san national ba, har da ka zo wata ƙasashe inda ba san national ba, sai ka ce Ana Waya, to ana gane Ana Waya.
To kafin mu tsinduma ma masu kallon mu wannan faifai na Ana Waya, ko za ka iya mamun ɗin ta mu ji ta?
Yake ni ba waƙa nake ba yanzu. Ni gitar ce nake buga ko ina gyara waƙoƙi, tana yi musa ji daɗin ta ba, amma ga bidiyo za ka kallo.
To amma Ga alama masu kallon mu sun so a saka masa wannan faifai. Bari mu ta yi hutu rabin lokaci kafin mu ji ita wannan waƙa ta Ana Waya.
Haske ya billo, ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood. Umar Hashim a cikin fim ɗin Izzar So. Ku ci gaba da kallon tasha mai suna Hausa Bakwai TV, Tauraro Al'umma, domin ci gaba da kallon ƙayatattun shirye-shirye da ƙayatattun fina-finai. Hausa Bakwai, Tauraro Al'umma.
Kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Kuma assalamu alaikum, kamar yadda kuke gani, sunana Ali Isa Jita. Ina nan location inda muke muku ɗaukar wata waƙa ta musamman, sabuwar waƙa wadda tana nan tafi insha Allah a wannan gidan TV na Hausa Bakwai za ku fara ganin ta. Wannan albishiri ne na musamman da nake muku. Sannan ina tabbatar muku da cewa ku ci gaba da kallon tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
Managa Junior Darja, Beli Istare, Jeni Istare, Kisa managa balaki, talla gene ga zumbu, mana senko doso, le zankai walla, zankai walla, Brezi marga elo, Petit Sheriff walla, Deje Nuruddin, Abedi Chaise.
To masu kallon mu, wannan waƙa da kuke gani wadda kuma ita ce zakaran gwajin dafi a cikin waƙoƙin Almaida, wasu kuma waƙoƙin sai ku kasance da mu mu ji wane irin waƙoƙi ne ya kawo mana.
To Almaida, gaskiya ne a wannan waƙoƙi da kake yi a gaskiya suna da ban sha'awa, sannan kuma a gaskiya ga kima za su kawo ci gaba misali ga al'umma, da kuma su kansu matasa za su ji ƙwarin gwiwa na ganin cewa sun shiga wannan aiki na wannan harkoki. To kafin mu dawo ga shi kan shi abin da muke buƙata na ganin cewa shin akwai nasara ko rashin nasara a ciki. To Almaida, ka san dukkan harkoki akwai nasarori, akwai kuma ƙalubale. Na farko za mu so mu ji irin nasara da ka samu musamman ga wannan harka.
To alhamdulillah, ka ga dai yau tawagar tamu yau kwangare mutane wanda muke aiki da su, wanda muke da contract da su, wanda su ne sai illa masha Allah muka aiki da su, su 19 ne.
19.
Mutum 19 ne muke aiki da su nan ga wanda suke Suke kulawa da fannin mu na music.
kulawa.
Kuma kowanne albashi gare shi.
A nan.
Akwai.
Na gane.
Kuma akwai wanda zan buɗe muku sirri namu, akwai har mai naira miliyan 1 a kowane wata.
A kowane wata.
Kowane wata akwai cikin wani tawagar mutane mai naira miliyan 1 albashi a kowane wata.
Ikon Allah. Sannan
Kenan ni a no gani wannan ita ma nasara ce.
Gaskiya ne.
Inda magidanta su hiya da 20.
20 a cikin ma'aikata.
A cikin ma'aikata guda.
To ai ko gwamnati ce ta yi Irin wannan, gaskiya an taka rawa sosai.
suna Ka gani ko? An taka rawa sosai.
Balle a ce wani mutum ya kawo irin wannan ci gaba.
Ka gane kenan, daga masu wankin toilet har mawaka, masu mawaka, har masu kaɗe-kaɗe a cikin wannan wurin. Alhamdulillah, ya kamata a ce an yi nasara a wannan wurin saboda ana ci da su, ana samu, suna samu abin da suke biyan Bukatunsu.
bukatunsu.
To wannan nasara ce ta farkon fari.
Gaskiya ne.
Nasara ta biyu, dama ni ta wani nasara inda nake jin daɗin na yi abin kirki da yake na yada wannan al'adun namu a ƙasashen Turai.
Gaskiya ne.
Misali in baka Amerika, cikin state 52 ko 53 nake gare su, ina tsammanin state uku kaɗai ba mu samu ba muka yi. Kowane state ke daga cikin Amerika babu inda mu zagaya ba.
Babu.
Babu inda mu zagaya ba sai Alaska da Florida da wani state yana nan tsakiya, shi ba mu yi wasa a cikin shi ba. Amma state wajen 49 na cikin Amerika duk sai da muka yi wasa da su.
Ikon Allah.
Muka wasa a cikin su, kuma muka zuwa da dama, mun zuwa Amurka da dama, ko ina ko gobe in ba da wannan COVID ba da an ƙara an yi nisa.
Ikon Allah.
Saboda lokacin da abin ya ɗauka ne, abin ya ɗauka da ƙarfi, an samu amfanin abun, muna dawowa da kuɗi masu yawa ƙasashen mu, sai wannan COVID ta zo, wannan COVID-19 ta zo ta gurfanar da mu.
kawo matsala,
Kuma an ɗauka maka fanni na wajen ƙasashe na Turai wancan wajen, in tsakanin Ingila, Germany, Belgium, France, ƙasashe na wannan wurin, sai da muka kai har Poland muna yi. A can wajen Asiya kamar South Korea da China da sauran ƙasashe da na Asiya kenan, duk mun zagaya su bisa ga wannan fina-finan namu. Kuma kala dai muna tafiya da ya kashe musu da Tsari na Niger, muna gwada musu alamun Niger kamar da muna ce mishi drapeau, banner Niger a baya, saboda a gane mu 'yan Niger da ba 'yan Najeriya bane ba.
tsari. Na gane.
Saboda mahi yawan lokacin da muka yi na fitar mu ta farkon farin da mun ce Niger, sai a ce mu Najeriya.
Najeriya.
Sai da muka komo muka ɗauki namu tuta ta ƙasa, ita muke sawa a bayan mu in za mu wasa, sai mu sa tutar mu ta ƙasar mu daban, an sa ta, an sa Niger.
tuta,
Sannan mutane suka fara ce ganewa cewa Niger ce ƙasa ce wadda ba Najeriya.
Gane Niger ƙasa ce ita ma. Ba Najeriya ba. Ikon Allah.
Wannan sai da muka yi kokowa sosai kafin Tun ba Amerika ba.
Kana aka gane bambancin ku da Najeriya. Wato Najeriya ta mako.
Ta mamaye tun ba Amurka. Sai muka yi gwagwarmaya, babban gwagwarmaya, muka kashe kuɗi sosai a radin ne da TV saboda tallan Nijar kadai.
Ikon Allah.
Mun taɓa taya muka yi tour a Amurka, muka yi wasa 46, muka dawo ba mai ko sule guda, saboda duk kuɗin da muka samu mun sa su ga jirage, mun sa su ga talla na cewa mu 'yan Nijar ne ba 'yan Najeriya.
Kaga kuma gwamnati aiki.
Mun kama aiki kenan, mun kama aiki, mun kama aiki.
To gaskiya ne.
Ka gani kenan, saboda sai in ce wannan wuri shi ma nasara ce da yau da muka sake komawa, in muka taba mutane ina ne Nijar take, an sani, tunda tun bayan muka abu wani wuri ba To haka in ba da mu al'adu mu da sauran mawaka ba na Nijar masu yawo, lalle da ba san Nijar ba, tunda ka ce Nijar sai ai dibi kamar wani gari ne na Najeriya.
Kaga in ba dan ku ba ba za a san Nijar. Ikon Allah.
To masu kallon mu, kun je Almaida kaɗan kenan daga ci gaban da suka kawo a wannan ƙasa ta Nijar. To mun gode ƙwarai da gaske. To irin ƙalubale da ka sha a cikin wannan harka, mun ji kaɗan daga cikin irin ƙalubale da ka sha.
Lalle kalubalen da aka sha an samu saboda ba a tafiya ba a bai tuntuɓe ba.
Gaskiya ne.
Ba a tafiya ba tuntuɓe, mun samu tuntuɓe sosai bisa ga tafiyan mu saboda rashin fahimtar manuwa ta tun farkon farin.
Gaskiya ne.
Wanda tawagar mu ta farkon farin ba ita bace a yau ba. To da ta farkon farin muna da mutane masu yawa, sai dai kuma bisa hanya wasu kasa saboda abun yayi tauri. Saboda abun yayi tauri kenan, ka gani kenan ba su gane mabunin ma abokin inda muke nema ba nan ba muka kawo a wurin tafiya da saura. Ka gani mun samu ƙalubale saboda rashin ganewa. Ba kowa zai gane ba. Yanzu kai malam, a ce mu tafi America mu je mu yi wasa, dawo Niger, no money back.
Gaskiya.
It make no sense.
Gaskiya.
Ba ka ganewa. Mai muka tahi kuma muka dawo.
Muka
Ka gani kenan ba kowa zai gane wannan manufar ba.
Gaskiya ne.
In wani suka je, mafi yawa da suka je ba su dawo ba.
Ikon Allah.
Ka gane kusa ba san manufa abun ba.
Na gane. Gaskiya ne.
To mu da muka san manufa abun, muka san manufa abun da muka je sai muka dawo. To ka gani kafin mu tahi, rashin sanin manufa abun sai wasu suka bar tawagal, suka fita tawagal.
Sai mu taimaka rabi ku ƙara shirya da mu. Ka ishe mu bakin duniya mai
A gyara layi samari.
Tawo mai waƙar kala 12 mai asirin duniya.
Kira na gwamnati shine na cewa lalle in ƙara tabbatar, in ƙara tunatar da su babu abin da ke tallar ƙasa a zahiri in ba wannan namu al'adunmu da muke ɗauka muna sarrafawa da shi da ƙwallon ƙafa.
Gaskiya ne.
Lalle ƙwallon ƙafa yau da sauransu suna tallar ƙasa, tun da yau wanda bai san ba Brazil ya san ta a fannin ƙwallon ƙafa.
Ƙwallon ƙafa.
A gani ko?
Na'am.
Najeriya ma an san ta a fannin ƙwallon ƙafa.
Gaskiya ne.
Ƙasar Kamaru ba wani dogon arziki ke gare su ba. Abin a san uba isa a san Kamaru a duniya gaba ɗaya ƙwallon ƙafa ne.
Ikon Allah.
Ba su fi mu arziki ba, ƙwallon ƙafa ne yasa aka sunan su ya fito. In ka zo ka ce ka da Kamaru ne, an san inda ka fito.
Gaskiya ne.
Amma yau in ka zo ka ce ka fito da Niger, sai an tambaye ka ina ne Niger take a cikin Afirka. Ba su sani ba, saboda ba mu yi wani abu ba na alfahari wanda gashi zai talla ƙasashe.
Ƙasa.
Zai talla ƙasa tamu. To shine muka ce wa gwamnati yau dole sai ya ba mu haɗin gwiwa mu samu mu talla ƙasar mu. Da muka talla ƙasar mu, to su aiki nasu zai zama to a sauƙaƙe.
Gaskiya ne. To mun gode ƙwarai da gaske. A masu kallon mu, wannan shiri kenan na Da Na Gaba. To a ƙarshe me za ka ce ma Hausa Bakwai TV da ta kawo maka ziyara?
Lalle muna kallon Hausa Bakwai TV kafin ma ku zo. Amma ban cancance ba da cewa haka take da girma a rayuwar ta duniya. A ko ina Hausa Bakwai ce, har a Amerika ana kiran Hausa Bakwai, har ko ina ƙasashe na Afirka da ƙasashen Turai. Gaskiya Hausa Bakwai ta girma, kuma Ubangiji Allah ya ƙara basira ga ma'aikatanta.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara mata tsawon lokaci.
Amin.
Saboda tana taimaka ma mu, tana taimaka muna na mu huddo al'adunmu kuma mu huddo a sanmu da in ba Hausa Bakwai ba, ita ce TV ta farkon fari ta Hausa wadda ta taɓa interview ke mu, ta taɓa muna muka zo muka yi muhawara haka muka zo aka yi mu, ita ce ta farin International, ita ce ta farin.
Hira da ita, Ikon Allah.
Kenan mu Hausa Bakwai TV tana da muhimmanci ƙwarai a wajen mu.
To masha Allah. To masu kallon mu, Almaida kenan a ƙasar Niyami a jamhuriyar Nijar, wanda kuma shine ya fashin baki musamman a cikin wannan shiri na Da Na Gaba. Mun gode, sai kuma wani lokaci. Masu kallon mu, duka duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai kuma wani lokaci idan mai kowa mai komi ya sake kai mu lokacin, za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na wato Hausa Bakwai TV da kuma dukkan ɗaukakin wanda ya ba mu gudunmuwa wajen wannan shiri, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.
Na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar
Gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan